Kun san me yake damun mutumin nan? Bari in baku labari mamakiyar tarihi. Actually ya shiga ruwa ne, ya je deep diving, sai aka samu matsala. Actually ba, sunan mutumin nan Alejandro Willy Ramos daga ƙasar Peru, kuma wannan labarin ya faru a 2013 ne. Daman shi aikin shi ya dinga deep sea diving ne, ya je ya dinga shiga ruwa irin deep into the ocean, ana magana 30 something meters, 40 something meters, 50 something meters deep into the sea. Yana zuwa yana ɗebo precious stones ne, shells ne, yana kamo kifaye, whatever dai. What he just does what deep divers do a Peru. Shikenan, ranan ya shiga ruwa, yana ce yana aikin da yake yi, kawai sai ga wani babban cargo ship ya zo wucewa. Daman of course in zaka sauka that zaka shiga da oxygen mask ɗinka ne. To ya shiga da oxygen mask ɗin shi, amma shi nashi it was connected, like it was connected to outside of wherever ya shiga dai daga ciki. So da wannan cargo ship ɗin ya zo wucewa, of course they had no idea cewa yana can at the bottom of the sea yana collecting abin da ke collecting. Sai ya zo ya bi ta kan oxygen pipe ɗin nashi ya yanke. To imagine mutum yana can cikin ruwa 30 something meters deep, ya zai ta ya zai numfashi? Dole ya fito kawai. Irin immediately da ya gane cewa oxygen cord din nashi ko oxygen pipe din nashi has been cut, kawai yayi maza ya fara ascending. To inda aka samu matsalan kenan, saboda ya samu ya numfashi kada ya mutu abin. To ashe idan mutum ya yi wannan deep sea diving din, nitrogen, like let me just explain it like this. Idan like mu naturally anan muna on the surface kenan, muna shakan oxygen, muna breathing out carbon dioxide. A primary school ma muka koyi wani abun, ko baka ba? Amma ba wai oxygen din zalla muke shaka ba, kuma kazalika ba carbon dioxide din kadai muke breathing out ba, ko akwai su nitrogen, akwai sauransu dai. To nitrogen ɗin nan plays a huge part a oceans, saboda the more kake shiga, with like every 5 meters ake cewa oxygen din, I'm sorry, nitrogen din yana karuwa, oxygen da sauransu kuma suna raguwa. Kai kuma dai kana nan da oxygen mask ɗinka, kana breathing din oxygen. To saboda jikinka to adapt to wannan depth da pressure din wannan ocean din, to sai ya zama in kana shakan oxygen sai ya dinga converting, sai jikinka ya dinga absorbing nitrogen din a lot more than normal, a lot more than necessary. Why? Saboda that's what it needs to do for you to be okay a irin wannan depths din. So the more kake ƙara shiga cikin ocean din, the deeper you go, the more oxygen you, sorry, the more nitrogen your body absorbs. To by the time ya kai wannan 30 meters in, you can imagine actually wai idan mutum ya tashi dawowa sama, in ka gama collecting abin da zaka gama, whatever aiki ne da ka je a deep sea din, every 5 meters inda zaka hauro sai ka dan tsaya for a few minutes to give your body time to adjust nitrogen levels ɗin da kuma oxygen levels ɗin. Ka ƙara hawa 5 meters, ka ɗan ƙara jira, haka haka haka, compression stops ake ce musu. Ka dinga ka dinga so that jikinka zai decompress, saboda actually nitrogen yana da illa a jikin mutum, yana sa bubbles su fito a cikin jinin mutum da cikin muscles ɗinka, like suna sa muscle pain ne, joint pain, all kinds of things dai. Sannan idan oxygen, nitrogen, why do I keep saying oxygen? Idan nitrogen ɗin ya maka yawa a jikinka, actually zai zo ya taɓa maka ƙwaƙwalwa. Nitrogen narcosis ake kiran shi. Sai ka dawo kamar bugegge. Kuma kun san ai bugegge shi a tunanin shi as of sanda yake cikin wannan halin yana cikin cikakken hankalin shi ne. In fact ya ma fi hankali yake gani a wannan lokacin ko. To same thing da wannan nitrogen ɗin, it has the exact same effect as becoming drunk with alcohol actually. So wani lokaci idan aka yi rashin sa'a while mutum yana cikin ruwan, kawai sai ya fara hauka, ya fara yayane yayane. Wasu unfortunately suna mutuwa daga haka, saboda za su ce, "A'a, me yasa ma nake amfani da wani oxygen mask ɗin? Barin cire, barin ga ya zan yi." To da haka da haka dai sometimes suna mutuwa. Amma da all that one aside, alhamdulillah, shi wannan bawan Allah Alejandro bai mutu ba. Amma matsalan da aka samu, saboda he doesn't have wannan number of minutes, he doesn't have wannan time, he doesn't have wannan chance in wai every 5 meters bari ya dan tsaya dan yi decompress every 5 minutes. He doesn't have it, saboda zai mutu, is practically choking ma wa ya sani. So he skipped every single decompression stop, kawai yayi rising to the surface. To unfortunately for him, with every meter da ya haura, da aka ce about 30 meters ne, with every meter da ya haura yana karuwa da 1 kg, so that by the time ya isa surface ɗin he was heavier by 30 kg. Jikin shi kawai irin sai ya zama ya yi absorbing nitrogen ɗin gaba ɗaya, sai ya yi puffing up hannuwan shi na kuka gani. That's it only affected upper body ɗin shi. Kun dai ga how abnormal jikin shi looks. To actually haka kuma jikin nashi ya dawama. Unfortunately ba irin asibitin da bai je ba, ba irin test ɗin da ba a yi ba, ba irin treatment, ba irin waye, ba irin waye, ba irin waye da ba a yi ba.
A ga cewa ya samu sauƙi, amma unfortunately haka jikin shi ya zauna. Kuma har yau yana nan in pain, yana feeling so much pressure, so much joint wise, so much why. Allah da ya so babu bubbles ɗin a cikin blood ɗin shi, saboda he would definitely not have made it. Amma thankfully dai it just affected joints ɗin shi ne da muscles ɗin shi, su suka fi absorbing wannan effect na nitrogen ɗin. And labarin nan is really interesting saboda ka hankalinka ba zai ma taɓa zuwa wurin ba. Kuma ni a tunanina ai kawai mutum zai shiga ruwa ya fito ne ko ya, the more kake diving deeper, the more pressure ɗin yake karuwa. Amma who would have ever thought in ba irin waɗannan labaran cewa zai iya having such a big impact on your life ba, just saboda wai baka tsaya ka jira jikinka ya yi adjusting to wannan nitrogen level ɗin ruwan a wannan level ɗin zan ce, ko kuma wannan depth ɗin ba. So yeah, amma dai ana ta cewa dai he's a hero saboda irin duk da dai what he went through, irin ba shi yasa ya dawo wani bad person ba, because as I said, he is almost always in pain daga waɗannan. Just imagine kai na jikinka irin wannan kumburin mana, just imagine. Amma like, he's still a good person duk da mutane irin sai aka jujjuya mishi baya aka fa kun dai san mutane, ba za a taɓa rasa matsalan mutane ba. He faced so much rejection, he faced so much betrayal a rayuwar shi, wai just saboda jikin shi ya canza ya dawo haka. Maimakon like su yi celebrating ma when he came out alive, alhamdulillah, like relatively okay ma za a ce dai, amma ina. To anyways dai, that's our story for today. One of the shortest mamakin tarihin da na yi, amma dai like it's just really interesting irin again na ce, saboda I never knew cewa wai just because ka shiga ruwa ka fito ba tare da tsatsayawa irin jikinka ya huta har za ka iya samun irin wannan side effect ɗin ba. Amma dai that's the end of our story today, Mamakin Tarihi. As I said, on Monday inshallah zan kawo mana sabo, because yanzu kawai na ce, you know what, every Monday and every Thursday I'll be bringing you Mamakin Tarihi stories inshallah. So see you next time. Bye bye. Ko da yake, do you have any suggestions? Let me know in the comments.